Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. A yau za mu duba halin da masana'antar shirya fina-finan Hausa wato Kannywood ke ciki a wannan lokaci. A ɓangaren nishaɗin Najeriya, ana ganin cewa masana'antar fim ta kudancin ƙasar da aka fi sani da Nollywood ta fi takwararta ta Arewa wato Kannywood, musamman ta fuskar samar da kuɗaɗen shiga da faɗaɗa kasuwa. Sai dai duk da wannan ƙalubale, Kannywood ba ta zauna ba. Masu ruwa da tsaki a masana'antar na ƙoƙarin samar da sabbin hanyoyi domin ta ci gaba da tsayawa da ƙafafunta ba tare da ta durƙushe ba. Rahotanni sun nuna cewa masu shirya fina-finai daga kudancin Najeriya da ma wasu sassan duniya suna sha'awar zuwa arewacin ƙasar domin shirya fina-finai bisa labaran yankin. Sai dai suna fuskantar ƙalubale masu yawa. Daga cikin manyan ƙalubale akwai al'adun yankin, kasancewar yawancin al'ummar Arewa Musulmai ne, kuma addini na da matuƙar tasiri a rayuwar jama'a. Wannan na buƙatar kulawa ta musamman daga masu shirya fina-finai domin a kiyaye abin da zai dace da masu kallo. Masana sun ce akwai kusan mutane miliyan 80 da ke magana da harshen Hausa a duniya, daga yammacin Afirka zuwa tsakiyarta, har ma da wasu ƙasashen duniya. Wannan babbar kasuwa ce da za ta iya jan hankalin duk wani mai sha'awar zuba jari a harkar fina-finai. Sai dai akwai wasu dokoki da ƙa'idoji da dole a bi su. A wasu jihohin Arewa ana aiwatar da shari'ar Musulunci, musamman a Kano State, wadda ake kallonta a matsayin babbar cibiyar Kannywood. Haka kuma akwai hukumar tasa fina-finai da ke duba tare da tasa duk wani fim kafin a fitar da shi ga jama'a. Duk fim ɗin da ya saɓa wa dokoki ko ƙa'idojin hukumar, masu shirya shi kan fuskanci hukunci, cikin har da dakatarwa, tara ko wasu matakai na ladabtarwa. A gefe guda kuma akwai matasan daraktoci da ke ƙoƙarin kawo sauyi a masana'antar. Daga cikinsu akwai Kamilu Ibrahim, wanda ya fara sanya fassarar Ingilishi a fina-finansa, sannan yanzu ya ƙara da fassarar Larabci domin faɗaɗa kasuwa zuwa ƙasashen duniya. Masu sauraro, duk da tsaka mai wuya da Kannywood ke ciki, masana na ganin akwai damar da za ta iya kai ta wani sabon matsayi idan aka ci gaba da bin hanyoyin zamani tare da kiyaye al'adu da ƙa'idojin da suka dace. Masu sauraro, wannan ne rahotonmu a wannan lokaci. Ku kasance tare da mu a duk inda kuke. Wassalam.